وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗi a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaita cewa satakunu fitanu, alqa'idu fiha khairun min alqa'im, walqa'imu fiha khairun min almashi, walmashi fiha khairun min as-sa'i. A yau Maulana Sheikhul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, shugaban babban majalisar fatawa ta Nigeria, shugaban majalisar musulunci na Nigeria, zai karantar da mu menene wannan fitina, wasu hanyoyi ne hanyoyin guje mata, kuma in har sun faru a cikin al'umma, menene ya kamata ya wajaba ga al'umman musulmi su aikata don ƙalubalanta ko fuskanta ko guje ma wannan fitina. Maulana.
أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun yi maganganu a darussan da suka wuce akan wato haɗin kan musulmi da kasancewar al'umma ta musulmi idan ta yi gamuwa, wato Allah Ubangiji zai ba ta wata siffa na musamman, shine kiyayewa daga kuskure. Idan dai sun yi ijima'i, to lalle ijima'in su nan gaskiya ne, saba mishi kuma laifi ne ga musulmi na ƙwarai. Yau za mu yi magana kan fitunu waɗanda za su fuskanci musulmi a cikin rayuwarsa, fitunu da bidi'o'i da son zuciya da zai sa mutum ya bar ƙa'idar addinin musulunci ya fada cikin abin da ya saba ma addinin musulunci. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wato, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Nan aya Ubangiji yana ce ku tsoraci fitinar da idan ta taso ba za ta keɓe waɗanda suka aikata laifi kurun ba, a'a, za ta zama wato ruwan dare ne gama kowa da kowa. Don mutumin da yana da hannu a ciki da wanda ba shi da hannu a ciki, duk Allah Ubangiji zai sa ya fada cikin wannan bala'i. Gobe a lahira kuwa kowa zai tashi bisa niyyarsa. Kuma Allah shi mai tsananin uquba ne ga mutumin da ya ga ana barna baya hanawa. Saboda haka ka gani, idan tarayya na jama'ar musulmi yana nan kan hanya, sai aka samu 'yan tsiraru kaɗan suka tashi na barna, aka bari har barnan nan ta yi girma, to duk lokacin da sakayyar wannan abu ya sauka, zai shafi kowa da kowa, wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba. Ubangiji yana ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa anuhkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. To ayoyi dai suna da yawa, a taƙaice dai za mu, wato suna da yawa kan wannan matsala. Za mu gama da falyahdhari allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Nan Allah Ubangiji yana ya mana gargaɗi waɗanda suke saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa umarnin da ya zo da shi daga Allah, to su ji tsoro kada wata fitina ta same su ko kuma azaba mai tsanani ya same su. Malamai suka ce fitinar da ake nufi a nan ita ce fitinar ridda, mutum ya fada cikin abin da zai warware kudurin shi na imani. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. To a nan kuma Ubangiji yana ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wato hanyar da shi ya zo da shi bisa aqida,